To, a kullum dai kanka ko kanki yana cikin ciwo, ai ta ɗirkan magani, kun dai san ba haka ya kamata ba ko? To, ni dai sunana Dr. Jamila Aliyu Dikko, wanda aka fi sani a shafukan sada zumunta da Dr. J ko kuma The Headache Doc, wato likitan ciwon kai. Dalilin da na mai da hankali wajen ciwon kai zalla, saboda na ga cewa matsala ne da yake damun al'ummarmu sosai, kuma dai nima ina fama da ciwon kan nan, shi yasa sai na dage na kwarance a wajen kula da masu ciwon kai. Bambance-bambance dai akan ciwon kai akwai adadi iya 300, amma dai wanda suka fi yawa, wanda muka fi gani, to akwai migraine, wanda yawanci gefe ɗaya ne kai na sarawa. Sannan akwai tension, kamar an ɗaura kan gaba ɗaya yayi kam. To, sannan kuma akwai cluster headache, wanda ta gaban ido kamar ana caka wuka, kuma ido yakan yi ja, yayi ƙarami, yana ruwa. Masu yi suna ji kaman za su yi hauka ma saboda zafin shi. To, shi yana zuwa haka ne kwatsam, kuma in ya zo mutum wajen minti, wajen awa 1 zuwa awa 3 zai ji ba daɗi, yana da zafi sosai kamar ya buga kanshi. To, kuma akwai ciwon kai wanda yana zuwa saboda matsalan ido ne, akwai wanda yana zuwa saboda hawan jini, akwai wanda yana zuwa watakila mutum yana da infection ne ya kamu da, so zai zo da ciwon kai. Ko kuma a wani lokacin akwai wanda yana zuwa saboda akwai abu a cikin kwakwalwa wanda muke kira brain tumor. Ba kowane ciwon kai ne hankalinka zai tashi ba ko ya zama wani matsala. Shi dai ciwon kai wanda ka iya zama babban matsala shine wanda kana zaune kwatsam zaka ji kamar an buga maka abu a bayan kai, saboda yawanci irin wannan ciwon kan yana nufin cewa ne jijiya da yake cikin kwakwalwa ta fashe. Saboda haka ba ciwon kan da zaka zauna ka jira ba ne, da gaggawa ya kamata mutum ya je asibiti in ya ji irin wannan. Akwai magunguna da yawa da mutane suke sha in suna da ciwon kai da bai kamata su sha ba gaskiya. Wasu a kullum sai sun sha saboda ciwon kai. Saboda haka yawanci irinsu in suka zo wajena, sai na sa sun daina sha gaba ɗaya don mu gane asalin ma me ke ja musu ciwon kai, saboda shi yawaita shan maganin yana sa ma mutane wani ciwon kai daban wanda a Turanci muna kiran shi medication overuse headache. To, shi medication overuse headache matsala ce da ake yawan samu saboda shan maganin ciwon kai. To, idan kana sha kullum ya kai kwana 15 a wata, kuma kana iya kai wata 3, gaskiya yawancin mutane masu ciwon kai na samun shi. Kuma shi wannan matsala shine a kullum idan kuma baka sha wannan paracetamol din ba sai ka yi ciwon kai, saboda kwakwalwa ya riga ya saba da shi. Saboda haka zai ta tambayan wannan maganin, kuma tambayan shi shine wannan ciwon kan da mutum zai ta yi kullum. Ni dai shawaran da zan ba mutane game da ciwon kai shine, idan kawai kana zaune kwatsam ka samu ciwon kai kamar an buga ma kai, ko ka fita hayyacinka, ko amai ya ya tsaya ga ciwon kai, to ya kamata a hanzarta a je asibiti. To, idan kuma kullum kana cikin ciwon kai akan kai ta shan paracetamol, ya kamata ka zo a duba lafiyan jikinka a gane ainihin menene yake jawo ciwon kan nan.